الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirinmu da muke yi, wato Suratul Kahfi. Yau insha Allahu za mu fita Suratul Kahfi. Abin da ya faru, kamar yadda na gaya muku, akwai wani mutum ba ya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi Uqbatu bin Abi Mu'aidin, da wani mutum wanda ake kiran shi Annadaru bin Haris. To waɗannan mutane guda biyu su ne mutanen Makka Ƙurashawa masu bautan gunki, suka tura su, suka ce su je Madina, saboda akwai Yahudawa da suka zo Madina kafin zuwan manzon Allah da shekara 300. Suka zo suka zauna, suka haihu, suka ce su ba da 'ya'yansu a yi auratayya, domin sun gani a littattafansu akwai annabi da zai zo, annabin ƙarshen zamani, kuma zai zo ne a wuri wacce akwai dabino. To don haka in an je an cakuba an yi auratayya, to zai zama watakila ya faɗo ɗan daga cikinsu. To da aka shirya haka shine suka zo suka yi base a Madina sama da shekara 300. To sai Ƙurayshawan Makka sai suka tura waɗannan mutane guda biyu. Uqbatu bin Abi Mu'aidin makwabcin manzon Allah ne, wato ta hagu, ta gidan manzon Allah hagu. Abu Lahabi makwabcin manzon Allah ne ta dama, sun sa gidan manzon Allah tsakiya. Shi Uqbatu bin Abi Mu'aidin da An-Nadr bin Haris. An-Nadr bin Haris shine kuma na gaya muku ya tafi Farisa, wato da Rum, ya je domin ya samo sakulfaida, wato irin na mutanen su, wato tarihinsu da irin abubuwa. Ai kowane irin ƙabilu ko kuma kowane irin jama'a suna da sakulfaida ɗinsu. Sai ya je ya samo tarihi, sai ya zo ya ce ma Ƙuraishawa, ku zo in karanta muku, ku zo ku ji labari. Ya je ya koyo tatsuniya, ya je ya koyo da su mutanen Makka Ƙuraishawa dindifa suke bugawa, shine ya je ya koyo garaya da jita, wato ya zo da mutanen Makka ana gasa akuya, ana shan barasa ta inabi ko ta dabino free, duk wanda zai zo wajen, wai don kar a saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine da suka je sai suka tambaye Yahudawan, to ku a littafinku ku gaya mana tambaya mai wahala, Muhammadu ya zo ya ce shi Rasulullah. Sai suka ce to in Muhammadu ya ce Rasulullah, ga tambayoyi da za ku mishi guda uku, in dai Rasulullahi ne zai amsa. Tambayan farko, ku tambaye shi gami da waɗansu samari kuma to ba manzon Allah ba ne, ɗaya kenan. Ku sake tambayan shi na biyu, ku ce masa wane sarki ne wanda ya yawo ya zagaye duniya, kuma wannan sarki ya zagaye duniya, ya ba ku labari. In ya karanta muku labari shi, to shi annabi ne, idan bai karanta to ba annabi. Sannan ku mishi tambaya mai wahala na ƙarshe shine ina ne ruhi yake? Waɗannan tambayoyin duka a cikin suratul Kafin nan ne, amma wancan ne a suratul Isra'i. Sai ce to ku mishi tambaya na ƙarshe, Ku mishi tambaya gami da a ina ne rai wanda yake raye gangan jiki, wannan rai wanda yake raye gangan jiki, a ina ne rai din yake? Ku mishi tambaya. To shine suka zo sai suke tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kace wai me?
ويسألونك عن الروح.
A'a, wannan suna tambayan shi ne gami da numfashi wanda yake raye gangan jiki.
قل الروح من أمر ربي.
Al'amarin wato ruhi, wato al'amari ne na Ubangiji.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce ba mu ba ku daga ilimi ba face ɗan kankani kawai, ya ku mutanen duniya.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gami da Zulkarnaini, wane ne Zulkarnaini?
قل سأتلو عليهم منه ذكرا.
Ka ce Da sannu zan karanta muku wato history ko labari wato Zulkarnaini, zikira zan karanta muku shi one by one, gashi nan ku ji. To tarihin Zulkarnaini, Zulkarnaini ana cewa wato shi yana daga cikin kabilan Hamir ne. Hamir din kuma wato su ne kabilun wato Tubba. Ai kuna jin Tubba ko? To asalinsu daga Yaman ne. Tubba, mutanen wannan rijiya din, Tubba din. To asalin kabilun daga wurin ne, kuma su ne Hamir ɗin nan, su ne masu suna Zur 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 galibi. To asalin shi daga cikin kabilan ne shi Zulkarnaini. Kuma yana daga cikin wato Zulkarnaini dan Saba'i, Saba'i dan Yashba, Yashba dan Ya'raf, Ya'raf dan Kahadani, Kahadani dan Hudu. Hudu alaihi salatu wassalam. Ai kusan annabi Hudu shine annabin Allah, amma suna so su ji labarin Hudu. Allah rama ga musu Alqur'ani.
وإلى مدين أخاهم هودا.
Allah ya ce ba mun aika annabi Hudu ba, ba mun aika musu ba, me ya faru da ya je wajen su?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Lokacin da annabi Hudu ya je sai ya ce musu ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
إن أنتم إلا مفترون.
Sai dai ko kuna kirkirar ƙarya ne kuna dangana wa Allah. Ya za ku sassaƙa abu ku ce shine Allah? Baya ci, baya sha, baya ƙorin ƙudan da yake jikin shi. Sannan idan malale ya zo ba zai iya gudu ba, sannan idan gobara ya zo ba zai iya gudu ba, sannan baya cin abinci, baya magana, sannan sai dai ku ɗauke shi ku mishi polish ko ku karkaɗe dos da yake jikin shi. Sa'annan idan kuda ya sauka a jikin shi, wannan zuma da aka shafa mishi ko zafaran ba zai ci ba. Amma kun ce shi Allah. In antum ku muftaruna, kuna creating ƙarya kuna dangana wa Allah. In antum illa muftaruna, sai dai ku kuna kirkiran ƙarya ne kuna dangana wa Allah.
ويا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Yace ya ku mutane na, ya ku mutane, wa'azin da nake muku ai ban ce ku bani lada ba. Wa'azin da nake muku nan ban ce ku biya ni ba, ban ce ku bani lada ba. Wa'azin nan da nake muku wato ina wa'azin nan ne wato domin Allah ya yarda da ni kuma Allah ya bani rahamansa.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Idan ina so Ubangiji ma ya biya ni, wato ina neman wato sakamako ne na lada. In ajriya illa ala allazi fatarani, wato ubangijin da ya kirkira halitta na shi nake buƙata wato ya bani lada.
أفلا تعقلون.
Afala taqiluna, yanzu ku mutane ba za ku hankalta ba?
ويا قوم استغفروا ربكم
Ya ku mutane na, wannan bautan gunki da kuka yi nan, ku roƙi ubangijin ku gafara,
ثم توبوا إليه.
sannan ku tuba gare shi. In kun tuba Allah mai gafara ne.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ubangiji zai aiko muku wato ruwa wanda zai zama wato mai ni'ima, mai alkhairi, ku shayar da gonakinku, ku shayar da dabbobinku, raƙumanku su ci abinci, kuma ya to ku dinga samun wato waɗansu irin wato ni'imomi. In kuka yi tuban nan ku roƙi Ubangijinku zai aiko muku ruwa.
ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Ai Ubangiji zai ƙara muku daga ƙarfi zuwa ga ƙarfi, sai ƙara muku.
ولا تتولوا مجرمين. ولا تتولوا مجرمين.
Wannan wa'azi da nake muku wato kada ku juya baya, wato ku zama fajirai, ku butulce, ku ƙi maganar Allah.
قالوا يا هود
Sai suka ce masa ya Hudu, to yanzu mutane za su yi magana. Sai suka ce ya Hudu,
ما جئتنا ببينات.
wai abin da kake faɗan nan ba ma fahimta, me kake faɗa ne? Ma ji tana bil bayyinatin, ba mu gane abin da ka zo mana da shi, me kake nufi ne?
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Mu da kake ganin mu ba za mu iya barin waɗannan gumaka da muka sassaƙa ko na gold ko na azurfa ko na itace, ba za mu iya bari ba don maganarka da kake cewa kai Allah ya aiko ka.
وما نحن لك بمؤمنين.
Kuma mu wato ba za mu yi imani da kai ba, mu yadda da kai kai Rasulullahi ne.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Kai mu Hudu, mu muna ganin ka wannan wato kana wa'azi da kake mana wai mu bar gumaka, mu bar abin da muka tadda iyayenmu suke yi ɗin nan, wa'azin da kake yi nan muna gani gumakanmu nan kana aibanta su, to sun shafe ka sai ya zama ka samu bugun kaman bugun aljanu, wato sun shafe ka sai ka zama kaman fagal fagal, su suka shafe ka shi yasa ka zama kake wani magana berketai.
قال إني أشهد الله
Sai ce to ni a hankali na a nitse nake, ba abin da ya same ni, lafiya kalau, ushudullah, ina kafa shaida da Allah.
وشهدوا
Kuma ku yi shaida akan shaidan da na yi tsakanina da Ubangiji.
أني بريء مما تشركون.
Anni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta da abin da kuke bauta kuke hada Allah da wani, ni ba ruwana a ciki.
من دوني فكيدوني جميعا.
Min duni, wanda ba Allah ba. To sai masu bautan gunki suka ce kun shiru ku gani, kwana kaɗan zai ba ya faɗa wannan maganin ba, kwana kaɗan gumakan nan sai sun hallakar da shi, sai sun mishi kaza. Sai ce to ku je ku yi kulle-kulle da ku da gumakan ku, ku yi samina, ku yi kulle-kulle, ku shirya makirci, ku mini kaidi.
من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Min duni, wanda ba Allah ba. Sa'annan ku haɗa kai ku je ku yi kaidi, ku zo kar ku saurara mini, ku hallaka ni ma.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Aini na dogara da Ubangiji, Ubangiji na shine Allah kuma shine Ubangijinku.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ai ba wata dabba wanda za ta rayu ko kuma ɗan adam wanda zai rayu a bayan ƙasa, in ji Allah, kuma Ubangiji yake sarrafa shi.
إن ربي على صراط مستقيم.
Lallai Ubangiji na wato ina kan hanya wacce ta kasance wato miƙaƙƙiya, wato ita ce hanyar da zan samu rahama Ubangiji.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
In kuka juya baya akan wa'azi, to ni hakika na isar da manzancin da Allah ya aike ni a gare ku, na isar.
ويستخلف ربي قوما غيركم
Idan Ubangiji ya ga dama kuma sai ya canja waɗansu mutane ba ku ba.
ولا تضرونه شيئا.
Ba ku iya cutar da Ubangiji da komai, in ji Allah.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Lallai Ubangiji a bisa dukkan komai wato tsare yake, kuma wato tsare yake daga dukkan komai, in ji Allah.
ولما جاء أمرنا
Lokacin da al'amarin mu ta zo bi ihlakim, za mu hallakar da waɗannan mutanen annabi Hudu,
نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا.
sai muka tsarkar da annabi Hudu minna, sai muka tsiratar da shi da waɗanda muka yi rahama tare da su da shi, sai muka tsiratar da su. Ashe idan mutane, idan gari ya zama ana saɓon Allah, idan malamai suka tashi suna gaya ma mutane gaskiya, to shikenan sai kaga mutanen nan duka an samu tsira. Idan kuma suka yi shiru ba sa gaya ma mutane wannan aiki da kuke yi barna ne, wannan kinafin nan barna ne, wannan ayyuka da kuke yi wato fashin nan barna ne, wannan abun nan wato fyaɗe da kuke yi ɗin nan barna ne, wannan zalunci lesbian da kuke yi barna ne, ludu da kuke yi barna ne. In mutane suka tashi suka faɗa, to ko bala'i ya zo Allah zai cire ka. Amma kai in ba ku faɗa ba, to in bala'i ya zo da kai da su duk za ku shiga cikin bala'i. Ina fata an gane. Allah ka kare mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.
آمين. آمين. ونجيناه من عذاب غليظ.
Allah rama, bari mu dawo suran nan, na ga kai kana so mu ta tafiya.
ويسألونك عن ذي القرنين.
To shine suke tambaya gami da Zulkarnaini. Wane ne Zulkarnaini? Shine aka faɗa wato wannan nasaban Zulkarnaini. Wasu malamai suna maganganu akan shi wato Zulkarnaini, wasu suna cewa Iskandar, Iskandariya wato shine Zulkarnaini. Iskandar kuma yana cikin ƙasan wato Misra, saboda haka ba shine wato Zulkarnaini ba. Kun gane ko? Wasu kuma suna cewa wato shine Makdoni. Makdoni wato suna cewa shine Zulkarnaini wanda ya fito wato daga Unite Greek wato ya fito. Saboda haka su ne yare mafi ƙarfi a duniya, daga English sai Greek, su ne ma waɗanda suka fara suke da ƙarfi. Ina fata an gane, Girkawa, Greek. To saboda haka sai suka ce ai daga Greek ne. Ibn Kasir ya ce a'a, Ba shi Zulkarnaini ai wato Balarabe ne, saboda haka ba shi ba wannan ba ne. Zulkarnaini, wasu suna cewa to me yasa ake kiran shi wato Zulkarnaini? An kira shi Zulkarnaini saboda dalilai guda bakwai. Dalilin farko suka ce an kira shi Zulkarnaini saboda wata rana yana tafiya yawon rangadi, wato sai ya ga wani sarki, sarkin wato yana zalunci. Sai Zulkarnaini ya masa fada, sai ya kira shi akan Allah da manzansa. Da ya kira shi, ka ji tsoron Allah, ka daina zalunci, ka daina cutar mutane, ka daina kaza, ka yi adalci. Mai mulki, duk wanda ya mulki tsakaninsa da Allah, bai tribalism ba, bai bambanci ba, to sakamakon shi aljanna, sakamakon shi kuma tashin kiyama ba zai ji wannan rana inuwa ɗin nan ba, wato ranan da kwakwalwar mutane zai dinga tafasa na tashin alkiyama, saboda ya yi mulki da adalci. To in yana da imani shi ba zai ji wannan ranan ba, zai samu wani inuwa ranan da babu inuwa sai inuwan al'arshi. Hakan nan sai ya ce masa, da ya kira shi akan haka, sai wannan mutumin sai ya ce masa, sai ya ƙi, shine Zulkarnaini, sai ya buga ƙaho, akwai wani crown akan mutumin, sai Zulkarnaini sai ya buge wannan ƙaho ɗin, sai ƙahon ya kare. Da ya kare, saura ɗaya, ƙahon biyu ne. Saboda haka sai sake kiran shi akan Allah, ya ji tsoron Allah, ya dinga adalci. Ya ƙi, bai saurare shi ba, sai ya sake bugewa, sai ƙaho biyu suka karye. Sai ake kiran shi Zulkarnaini, saboda ya karye wannan ƙahon wannan sarkin, sai aka ce Zulkarnaini. Zulkarnaini ya ɗauko wani sarki ya saka a wajen, ya ce ya ci gaba da mulki, sai kuma shi kuma ya wuce ya ci gaba da tafiya. To sai suka ce dalilin da ake cewa Zulkarnaini. Dalili na biyu suka ce Zulkarnaini, abin da yasa ake ce da shi Zulkarnaini, Zulkarnaini saboda ya je inda rana ke faɗuwa, ma'ana da Hausa a ce faɗuwa, domin ranar ba ya faɗuwa yake yi ba. Duniyan kamar yadda scientists ma suka ce, wato yana nan kamar koyi ne, wato duniyan wato yana kewayawa ne. Amma dai Allah maɗaukakin sarki kowane rana, ranan nan idan ta tafi inda ba ma ganinta, waɗansu garuruka kuma lokacin su kuma wato suke yin safe. Ina fata an gane. Yanzu waɗansu garuruka suna dare, kamar US muna da tazaran wato awowi tare da su, Saudiya muna da awowi tare da su, Saudiya kamar awa 2 ko to kamar su Honolulu yanzu tsakiyar dare ne, ana nan ana dare hakan nan. Mu kuma kun ga gari ya waye mu a Najeriya, ko ba ka ba ne? Idan kuna duba agogon duniya za ku ga waɗansu ƙasashen, ko America yanzu suna labarun su nan, ai lokacin da suke gaya mana labarun wajen ƙarfe 1 dare ne mu muke jin labarun, mu kuma sai mu ji da safe na Najeriya. Kaga awowi da yawa ne, kusan awa 8, ko ba ka ba ne? To haka duniyan take. To sai suka ce to shi Zulkarnaini ya je inda rana ke fito faɗuwa, kuma ya je inda rana ke buyawa, kuma ranan nan idan ta tafi, in ta je inda ba ma ganinta, sai ta nemi izini a wajen Ubangiji, in dawo mutane, in dawo cikin bayinka, sai Allah ya bata umarni ki dawo, sannan sai ta dawo. To ran da ba za ta dawo ba, ranan tashin kiyama zai zo, sai ta dawo ta yi ribas. In ta yi ribas to alaman tashin kiyama ne wannan, Allah ya sauka. Dalili na uku, dalilin da yasa ake kira shi Zulkarnaini, aka ce mutane guda biyu sun mulki duniya, biyu masu imani, biyu kuma masu bautan gumaka. Wane ne da wane ne? Aka ce wanda suka bauta ma gumaka akwai Lamaruzu. Lamaruzu, wannan Lamaruzu din an ce yayi bautan, wato yayi bautan gunki, kuma ya ce ma mutane shine Allah. In ka yi gona zaka kawo mishi kayan gonan, yana da store, babban White House da ake tara wato hatsin mutane. Sai shine kai zaka je kai noma, kuma shine zai ga dama ya tsakuri abin da yake so ya baka. Sa'an nan kuma ya ce shine Allah. Sa'an nan faɗansu da Annabi Ibrahim, shi yasa Annabi Ibrahim yake ta yawo. In mun zo suran za ku ji labari. Shi Zulkarnaini da shi Lamaruzu da Allah zai yi maganin shi, sai Allah ya turo kuda, dubban kuda, kudan kawai suka zo suka cinye mabiyansa gaba ɗaya. Da suka cinye mabiyansa, sai kuma kuda ƙwaya ɗaya ta rage, sai ta shiga cikin hancinsa, ta dinga yawo. An ce ta azabtar da shi kwana 30 ko kwana 40, ta dinga yawo a kan shi, ta dinga azabtar da shi har sanadiyan mutuwarsa. Wannan Lamaruzu kenan. To ya mulki duniya. Sa'an nan akwai Bukta Nasar. Bukta Nasar ya mulki duniya. Su ne waɗannan masu bautan gumaka da suka mulki duniya. Biyu kuma wato masu imani, akwai Annabi Sulaiman ɗan Dauda, kuna da labari shi, ba sai na ba da labarin ba. Akwai kuma shi wato Zulkarnaini wanda muke cikin labarin shi, sun mulki duniya. Abin da yasa ake kira shi Zulkarnaini saboda ƙaho, Annabi Suleiman ya mulki duniya, shi kuma ya mulki duniya, sai sa ake kiran shi yana da kambi a kansa, wato shi yasa ake kiran shi Zulkarnaini. Magana na huɗu suka ce abin da yasa ake kiran shi Zulkarnaini, yana da gashi a kansa, gashin kansa yayi kaman ƙaho guda biyu, gashin kansa yayi kaman wato da jar fata ne, kun gane ko? Sai aka tuka shi, aka tuka gashin, da aka tuka gashin sai gashin ya tsaya a gefen nan, ɗaya tsaya a gefen nan, sai zama ana kiran shi Zulkarnaini. Duk da an ce Dujjal gashinsa yana yin reshe kamar yadda bishiya yake yi, haka gashin Dujjal yake yi. Ina fata an gane. In mun zo magana kan Dujjal za mu faɗaɗa maganan. Saboda haka suka ce to wannan gashin Zulkarnaini da aka kulle shi nan ɗauri ɗaya nan ɗauri ɗayan, to shi yasa ake ce mishi Zulkarnaini. Dalili na biyar, na shida, suka ce abin da yasa ake kiran shi wato Zulkarnaini, saboda shi Zulkarnaini wato ya kasance, bari mu je mu yi karatu saboda kar mu riƙe dewa da bayanin ku ji. To Zulkarnaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kasir ya ce ana kiran shi wato Sa'abu, sunan shi, asalin sunan shi inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ana kiran shi Sa'abu, Sa'abu binu Marasif binu Malik, dan kabilan Hamir. Wannan haka sunan Zulkarnaini yake, ina fata an gane. Sa'abu binu Marasif ko binu Marasif Ibnu Malik, sai dan kabilan Hamir. To wannan shine Zulkarnaini, ina fata an gane. An ce Zulkarnaini ya yi zamani da Annabi Ibrahim, wannan da suke kiran shi wato Makadoni, ko kuma suna kiran shi Unite, wato suna kiran shi haka. Ai Zulkarnaini wato Unite, ai tsakanin shi da Annabi Isa bai wuce shekara 300 ba kafin Annabi Isa ya zo, yana nan wannan Makdoni. Amma shi Zulkarnaini ya yi zamani da Annabi Ibrahim, kaga wajen shekara 2000 da wani abu tsakaninsa ma da Annabi Isa. Saboda haka yaya za a ce shi ne wannan? Kuma wancan ai ba mai imani ba ne, kuma Zulkarnaini shi mai imani ne ko? Sai suka ce to shi Zulkarnaini ɗin nan ya je ya yi aikin wato haji lokacin Annabi Ibrahim yana nan da rai, ya yi aikin haji, Annabi Ibrahim ma ya zo aikin hajin, har da Annabi Ismail, tunda Annabi Ismail kam ai yana kusa da haji, tunda dama wajen da aka sauke shi, wajen da aka aike shi annabta, wato ana kiran sunan wurin Jurham. Jurham har yanzu a Saudi Arabia anguwa ne, ni na je ma anguwan Jurham, na san waɗansu ma za su ce sun je anguwan Jurham. To wannan anguwan da aka aike Annabi Ismail, sannan kuma inda mahaifiyarsa Ajara wato ta aje shi yake kwance yake shura kafa, an ce mala'ika Jibrilu yana cewa Zamzam, wasu kuma suka ce a kafan shi Annabi Ismail ne yake bugawa, sai ana cewa mahaifiyar ta zo Zamzam Mubarak, da irin wato yaren da take amfani da shi. Duk da ana cewa da ita bakibdiya ne, saboda ba da kyautanta aka yi, saboda haka ita bakibdiya ne, don haka ake kira take cewa Zamzam, ruwa ya ci gaba da fitowa. To wannan Zulkarnaini ya yi aikin haji da Annabi Ibrahim. Suka ce wato Zulkarnaini ɗin nan dai har yanzu shine dai wato mutumin wanda waɗansu malamai suna gani cewa Zulkarnaini ba annabi ba ne, Zulkarnaini ba annabi ba ne, sarki ne wato adili. Maganan farko kenan. Ibn Kasir ya ce wato Zulkarnaini ba annabi ba ne. Ibn Kasir kuma malamin tafsiri ne, kowa ya san shi, babban tafsiri ne wanda muna amfani da shi, wata rana muna budewa muna karantawa. To Ibn Kasir ya ce Zulkarnaini ba annabi ba ne, sarki adili ne. Ko sai magana na biyu aka ce Ibnu Abbas ya ce a'a, Zulkarnaini nan wato sarki ne, ya yarda da shi, ya yarda da aikinsa, kuma Ubangiji ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, ji Ibnu Abbas. Duk da haka shi ma ya ce shi ma ba annabi ba ne. Mutum nawa?
Biyu.
Kaga Ibnu Kasir ya ce ba annabi ba ne, Abdullahi dan Abbas ko Ibnu Abbas ya ce ba annabi ba ne. Mutum biyu ko? To sai na uku, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a Saidina Ali, yana daga cikin ahlu baiti. Saidina Ali yana daga cikin ahlu baiti, kuma surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya auri Nana Fatima, kuma Saidina Ali shine khalifa wato na ƙarshe, Ya yi kalifanci saura wata 6 aka kashe shi, ɗansa Alhassan ya zo ya ƙarasa wata 6 ya gama kalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin yana nan sai aka tambaye shi, aka ce Sayyidina Ali, ka ce kun girma da tare da Alƙur'ani, domin ana saukar da Alƙur'ani kana ji a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun girma da Alƙur'ani. To muna so mu tambaye ka menene gami da Zulƙarnaini, wane ne Zulƙarnaini? Yace Zulƙarnaini ba annabi ba ne. Wannan Sayyidina Ali kenan. Yace Zulƙarnaini ba annabi ba ne. Kusa akwai bambancin rasulu kuma da manzo, ai kun sani ko? Na yi misali rannan. Saboda haka to ba annabi ba ne kuma ba manzo ba ne, bawan Allah ne, wato wanda Allah madaukakin sarki mai adalci, Allah ya tabbatar da adalci shi bayan a ƙasa. Ya yawo shi Zulƙarnaini ya tabbatar da adalcin shi a bayan ƙasa, kuma Allah ya yabe shi, ya ce shi ba annabi ba ne ko? To shi Zulƙarnaini ɗin nan da kuke ji, wato Allah madaukakin sarki ya yabe shi a cikin Alƙur'ani. Allah yana so ya ba mu labari sa a cikin Alƙur'ani. An ce an ambace shi, wato ana kiran shi Zulƙarnaini. Dalili na ƙarshe, saboda shi wato ya mulki Farisa da Rum. Faris shine ƙaho ɗaya, Rum shine ƙaho biyu, shi yasa ake kiran shi Zulƙarnaini. Dalili na ƙarshe, wato shi Zulƙarnaini an ce dalili na ƙarshe saboda shi Zulƙarnaini, wato Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin shi. Bari mu je mu ji labarin shi. Kace me?
ويسألونك عن ذي القرنين.
Suna tambayan ka gami da Zulƙarnaini, wane ne shi?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce da sannu zan karanta muku labarin Zulƙarnaini ɗaya bayan ɗaya.
إنا مكنا له في الأرض.
Wato an tara Qurayshawa sun zo su kure manzon Allah, za su mishi tambaya ta to annati, ma'ana tambaya ta ƙurin za su mishi tambaya. To shine yanzu ga sunan ana karanta masa, kuma mu ma gashi mun karu kuma mun ji. To me yake faruwa?
إنا مكنا له في الأرض.
Lalle mun hore maka wato bayan ƙasa.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Wa atainahu kuma mun wato wa atainahu min kulli shay'in sababa, kuma mun hore mishi wato tafiya a bayan ƙasa, lahul mashriq, yana tafiya mun sauƙaƙe mishi wato tafiya da sauƙi. Wasu malamai akwai tarihin da ake kawa, an ce Zulƙarnaini wata rana ya gamu da Annabi Ibrahim, da ya gamu da Annabi Ibrahim wannan sai suna cewa wannan tarihin bai inganta ba waɗansu malamai. Saboda haka sun ce Zulƙarnaini ya gamu da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim suka yi hidima na aikin haji tare da shi, sai Annabi Ibrahim sai ya masa addu'a, da ya masa addu'a to sai ya koma, da ya koma sai Allah ya bashi girgije. Idan ya hau girgije, ba Annabi Sulaiman yana hawan carpet, wani babban carpet ba, to sai Zulƙarnaini sai ya zauna akan wato girgijen, sai ya dinga tafiya duniya duk inda yake so a yankin duniya. To shine wato Zulƙarnaini fa atba sababa, wato sai yayi tafiya.
فأتبع سببا.
Fa atba sababa, wato Zulƙarnaini wato sai yayi tafiya lawul mashriqi, wato hanyar da zai wato zai je gana da wato zai yi tafiya na rangadinsa irin wanda yake yi. Na'am.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس.
Wato har sai da ya je magaribar shamsi. Ina ne magaribar shamsi? Eh, magaribar shamsi inda rana ke ɓuya ba? To shine magaribar shamsi. Sai ya je inda rana ke ɓuya. Da ya je inda rana ke ɓuya Zulƙarnaini, saboda haka sai yana tafiya sai ya ga wani abu. Ashe akwai wani babban teku a ƙarƙashin inda ranan ke ɓuya. Kuma ko yanzu ne idan ka je ka tsaya a bakin kogi, idan ka je ka tsaya a bakin kogi ko wani ruwa ne, babban ruwa ne, in yana ruwan to in baka haye ba kana gaban, to can gaban in kana kallo in dai ruwa ne da nisa zaka ɗauka ruwan rana na sauka a ciki ne. Ko yanzu ne, ina fata an gane. Ko yanzu ne in ka je ka duba haka zaka ga irin wannan. To saboda haka sai Zulƙarnaini sai ya je wajen. Da ya je wajen, a me faru?
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة.
Mun ji shi. Wato sai ga ranan nan wato yana dulmuya wato a rana, wato a wajen wani laka hami'a, wato ranan wato mai ɗoyi, Wato lakan mai ɗoyi, baƙan laka, sai ga ranan kamar yana dulmuya a cikin lakan ɗin. Na'am.
ووجد عندها قوما.
Wa wajada inda qauman, sai tadda waɗansu mutane a wurin. Na'am.
قلنا يا ذا القرنين.
Wato lokacin nan da ya je wajen, sai Zulkarnaini, wato aka ce kulna, sai muka ce da shi, ya Zulkarnaini. Na'am.
أما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Waɗannan mutane masu bautan gunki suke saba wa Allah, suka bar Allah da ya halice su, in ka ga dama ka yi musu wazi, in ka ga dama kuma imma an su aziba, ko ka musu azaba, wa imma an tattakhidhu fihim husna, ko kuma ka wato ka riƙe su riko mai kyau, ka yi ta musu wa'azi, ka yi ta karantar da su har halayen su ya gyaru, su daina bautan waɗannan gumaka.
قال أما من ظلم.
Amma wanda ya yi wato ya zalunci, ya haɗa Allah da wani, ya bar abin da wanda Allah ya halicce shi, ya koma bautan gumaka.
فسوف نعذبه.
Fa sawfa nu'adhibu, da sannu za mu mishi azaba.
ثم يرد إلى ربه.
Sa'annan ya koma zuwa ga ubangijinsa.
فيعذبه عذابا نكرا.
Nukura, sai mu mishi azaba, azaba, wato azaba, azabar, wato sai mu mishi azaba, azaba mai wulakanci, sai mu mishi azaban, tunda ya bar Allah ya kama bautan gumaka, kuma ya kira shi akan Allah. Akwai bambancin mutum ya aikata abu bai sani ba. Yanzu in ka aikata abu da baka sani ba, Allah ba zai kama ka ba, mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka aikata abu intentionally, ka sani da gangan, to wannan shine ake kama mutum da laifi. Kun gane ko? Shi yasa mu a al'umma manzon Allah za a tambaye ku, alam ya'tukum nazir, masu wa'azi ba su zo sun gaya muku ba ne?
قالوا بلى.
Kalu, sai masu mutanen al'umma manzon Allah, in aka kama mutum ya saba ma Allah, sai ce kalu bala, eh, masu wa'azi sun gaya mana. Fakazzabna wa qulna Fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, ma anzala ko ma nazzala Allahu min shay'in.
قالوا بلى.
Wa qulna, wato sai su ce ma nazzala Allahu min shay'in, ai amma Ubangiji bai saukar da komai a gare mu ba. In antum illa fi dalalin kabir, sai dai ku da kuka ƙi wannan maganan Allah, wato kun bata, kuna cikin bata bayyanin ne. Allah ya sawaka.
آمين.
Sai ka ce menene?
وأما من آمن.
Wa amma man amana, amma wanda ya imani, mun dawo muna kissan mu na Zulkarnaini.
وعمل صالحا.
Ya aikata aiki na gari.
فله جزاء الحسنى.
Allah ya ce falahul jaza'u lil husna, da sannu za a mishi sakamako, wato sakamako mai kyau, wato shine aiki da yayi mai kyau, zai ga aiki mai kyau.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Kuma da sannu za mu sauƙaƙe masa wato hanya hanya sauƙi, in ji Allah.
ثم أتبع سببا.
Sa'annan wato Zulkarnaini ya bar waɗannan mutane, sai ya koma wani hanya.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس.
Sai ya koma kuma inda rana ke fitowa. Ya tafi inda rana na farko rana ke ɓuya, yanzu kuma ya tafi inda rana ke fitowa. Na'am.
وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
To wannan inda rana ke fitowa wannan, in ji Allah, wannan inda rana ke fitowa wannan, in ji Allah, duk safe ranan nan, idan ranan Juma'a ne, ranan wato ba ta dabbobin duniya duka hankalinsu baya kwantawa sai ranan ta fito kamar ruwan mashi. Kafin nan sai hankalinsu ya kwanta, saboda za a iya tazarce, asalin tazarce, ma'ana za a iya tashin alkiyama. To shi yasa kowane Juma'a za a yi tashin kiyama, amma ba san wani Juma'a ba ne. Amma dai manzon Allah ya ce ran Juma'a za a yi tashin kiyama. Kun gane? Amma dai muna da alamomin tashin alkiyama sana nan da yawa. Idan mun samu wani lokaci zan ƙirga muku kaman guda 30. Kun gane ko? Alamomin tashin alkiyama. Amma dai alamomin tashin alkiyama mun yi waɗansu, waɗansu kuma suna gaba. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Allah ya sa mu cika da imani.
آمين.
Allah ya sa ƙarshen ayyukan mu mu cika da kalmatu shahada.
آمين.
Aikin da muke yi domin ka Allah ka ba mu ladan shi. Kuma Allah ka sa aikin da muke yi Allah ka karɓi ayyukan.
آمين.
Allah ka zama mana da Najeriya lafiya.
آمين.
Kace wai me?
حتى إذا بلغ مطلع الشمس.
Wato sai Zulkarnaini wato ya je inda rana ke fitowa.
وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Ya tadda waɗansu mutane, wato lam naj'al lahum min duniha sitra ko, ya tadda waɗansu mutane wato suna nan a inda ranan ke fitowa. Idan ranan yana fitowa sai su faɗa ruwa. Kun gane? Sai su faɗa ruwa, kuma ba su da sutura, saboda ƙasansu baya ɗaukan gini.
Saboda haka in rana yana fitowa, saboda zafin rana sai su je su ɓuya. Kun gane ko? Sai su je su ɓuya. Idan ranan ya gama ɗagawa, zafin ranan ya yi nisa, shikenan kuma sai su yi ƙoƙari sai su dawo inda suke. Haka nan mutane kullum suke rayuwa. Me ya faru? Sai ga Zulkarnaini ya zo wajen. Me ya faru?
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kazalik. Allah ya ce haka nan dai wato muka baku labari, kazalik, ji Ubangiji, kamala dai menene?
كذلك وقد أحطنا لما لديه خبرا.
Kamar haka ne yadda muka baku labari, wato muka kewaye su wato da sanin mu, inji Ubangiji.
بما لديه خبرا.
Game da abin da muka hore maka wato mai girma, muka wato sai muka kewaye su, duk abin da suke yi Allah ya ce muna ganin halin da suke ciki, kuma muna ganin Zulkarnaini ma abin da ke ciki.
ثم أتبع سببا.
Sai Zulkarnaini wato sai ya bar wannan hanya, sai ya tafi kuma wani hanya. Yanzu ya je inda rana ke buya, ya dawo inda rana ke fitowa, yanzu kuma zai canja. Bari mu gani ina yayi.
حتى إذا بلغ بين السدين.
Wato sai ya yi sake nausawa, ya yi kudu kenan ko? Saboda haka da ya yi yamma, da ya koma, sai ya je wani ya ga wani inda dutsuna guda biyu, baina saddaini ko? Sai ga waɗansu dutsuna guda biyu, amma nan gefen dama, wannan gefen hagu, katanga ya haɗu a sama ba a gani, amma kuma ga titi a tsakiya. To da ya ga wannan ga titi a tsakiyar nan, saboda haka yana kallo, yana kallo, yana kallo. Me ya faru?
وجد من دونهما قوما.
Sai ya tadda waɗansu mutane, wato mutanen nan, wato wajada min dunihima qauman, sai tadda waɗansu jama'a a wannan waje din, sai tadda su. Me suke yi?
لا يكادون يفقهون قولا.
Baya kusan fahimtar wato maganar su, su ma ba sa kusa su fahimce shi. Wato sai suna yin wani abubuwa dai hakan nan, gashi dai mutane ne, amma shi Zulkarnaini ne Allah ya hore mishi kuma yana iya jin yaren wato yaren su. Saboda haka sai Zulkarnaini yana kallon su, ya shigo ciki, suka gan shi ga runduna. Ka san yana tafiya da runduna sama over 1 million fa sojoji yake tafiya da su. Duk ƙasan da ya zo, wajen da ya je, in kuna bin dokokin Allah shikenan sai ya bar ku. Idan ba ku bin dokokin Allah, sai ya sauke sarkin, ya kira sarkin akan Allah da manzonsa, ya bar gumaka. In ya ki, sai ya ɗauko daga cikin sojojin shi ya saka a wajen, sai ya ce kai ka ci gaba da leading ɗinsu, sai ya wuce tafi. Haka runduna yake tafiya da su. To ya zo da waɗannan rundunoni, me ya faru?
قالوا يا ذا القرنين.
Sai suka taru, sai suka ce mashi ya Zulkarnaini.
إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
Ya ce suka ce masa lalle Yajuju da Majuju wato sun kasance suna mana barna a cikin wannan ƙasa ɗin. Sai su zo in mun yi noma su cinye kayan noma, in mun aje 'ya'yanmu ƙanana su yi muka yi sake su cinye, zo su zo da dawaki su fito, kaga wannan titin, sai su zo su kakkashe mu, su mana barna, su mana zalunci, kuma sai su koma. Kowane shekara aikin da suke yi, kowane wata 6 in sun ga dama haka za su zo su yi mana irin wannan barna, su ci mutuncinmu. Aikin da suke yi kenan. Sai Zulkarnaini ya ce to ku tsaya. Ka'idan sarki, wato sarki mai adalci kenan. Sai ya je ya shiga, ya je ya leƙa, sai ya gansu, ashe mutane ne, ba kamar yadda ake cewa wannan yana ruhuwa da kunnen wannan, wannan ya ruhu da kunne, ya ruhu da kwanta, ya yi shimfiɗi, ya shimfiɗa wato kunnensa, ya yi katifa, shine gado, shine Italian bed, shine ainihin 7 by 7 ko 6 by 6 ko bono ko ainihin mai rumfa, wanda ɗaya kunnensa, sannan ɗaya kunnen kuma sai ya ruhu da ɗaya kunnen. A'a, ai Yajuju nan zuri'an annabi suna daga cikin zuri'an wato daga Turkawa. Turkawa zuri'an an ce ya fi su ɗan Annabi Adamu ne, ɗan Annabi Adamu ne. Ina fata an gane. Ya fi su. Wasu suka ce a'a, ya fi su nan wato ‘ya'ya ne daga cikin ‘ya'yan annabi Nuhu. Kuna ji ko? ‘Ya'ya ne daga cikin ‘ya'yan annabi Nuhu. Ya fi su nan wato suka ce shine baban Turawa, Turkawa, shine baban Turkawa. Suka ce wato Sam ɗin nan shine baban wato Larabawa, Ham shine baban baƙaƙen fata. To shi ya fi nan yana daga cikin ƙabilun wato zuri'arsa ne, wato daga cikin zuri'arsa ne aka samu Yajuju da Majuj ɗin ko? To.
To malamai sun tattauna a wannan waje, sun ce to katangan Yajuju wa Majujun nan da shi Zulkarnaini ya gina, katangan nan a ina yake? Waɗansu sun ce wato yana kamar yadda abun nan Abbas ya ce, katangan nan wato yana can wato waɗansu ƙasa. Bari mu je mu ji karatu kafin nan mu yi bayani. Na'am.
قالوا يا ذو القرنين.
Sai suka ce ya Zulkarnaini.
إن ياجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
Suka ce masa inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, lalle Yajuju da Majuj wato sun kasance suna mana barna a bayan ƙasa.
فهل نجعل لك خرجا؟
Ko za ka sanya mana wato fa hal naj'alu laka karaja, ko za ka sanya mana wani katanga tsakaninmu da mu da su?
على أن تجعل بيننا وبينهم سدا.
Za mu baka kuɗi, in muka baka kuɗi ka sanya mana bainahum wa bainahum, wato tsakaninmu da mu da su sadda. Kaga titin nan, to a toshe titin nan, abin da muke so kenan. Sai shiga je duba wanda ya fi wani ya danne wannan, ya cuce wannan. Haka ne al'ada, in mutane suka zama wato sai dai su dinga bin diddigin mutane, ana saba ma, ana kallon laifin mutane, ba a kallon laifukan kawuka, to barna yawa a bayan ƙasa. Mutane a duniya ba a son zalunci. Kar ka zalunci wani, kar wani ya zalunce ka. Kuma in an gaya maka gaskiya, ka yi amfani da gaskiyan nan. Kar don ƙiyayya da yake tsakaninka da mutum ya gaya maka gaskiya ka ce a kai ba za ka bi gaskiyarsa ba, kai ma ai shi ma ga laifinsa kaza. In an fara haka to bala'i zai faru a ƙasa. Allah ya sauka.
آمين.
Me ya faru?
قال ما مكني فيه ربي خير.
Sai ce ai ba za ku bani kuɗi ba, ai wannan abin da Ubangiji ya bani, ma makanni fihi rabbi khair, abin da Ubangiji ya bani ya hore mini ya fi alkhairi da dukiyar da za ku bani.
فأعينوني بقوة.
Ina so ku bani samari masu ƙarfi wanda za su taimake ni mu yi wannan aikin. Ga aikin.
أجعل بينكم وبينهم ردما.
Zan sanya shamaki tsakanin ku, wato katanga zan sanya, amma abin da nake so ga nan wajen ku tona ayi foundation. Aka ja ka kawo mishi kattin mutane. Malaman tafsiri har sun kayyade adadin kattin samari da aka kawo. Aka yi foundation, wato aka tona rami babba, aka tona sanda ta je bakan laka da aka tona, sai Zulkarnain ne ya kawo manyan duwatsu. Duwatsun nan tsakiyar dutsen sai a ɗauko wato hadid, bakin ƙarfe, wato gutsi-gutsin ƙarfe, sai a soka tsakanin kamar block, kamar yadda ake yin block a yi shocking. Kun gane? In an aje block sai a ɗauko, ba ana saka siminti a tsakiya ba, to tsakiyar shi ƙarfe ne ake sakawa. In an ɗauka kuma sai a saka ziga-zigi a wurin, sai a hura karfen nan sai ya yi jazir da wuta. In ya yi jazir sai a ɗauko narkakken dalma ko wato abun nan narkakken dalma sai a kwara a wajen, sai ya yi dry katangan, sai ya ƙarfi. To haka wannan katangan Zulkarnaini ya yi shi. Na'am.
آتوني زبر الحديد.
Yace ku bani wato ƙarfe, hadid shine ƙarfe, ku bani ƙarfe wato yankakku ku kawo mana. Wato an yi aiki sosai fa, injiniyoyi sun yi aiki a wurin. Lalle ya kasance ya yi aikin da babu irin wannan aiki wanda aka yi shi a duniya a lokacin. Na'am.
حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Lokacin da ya daidaita wannan dutse da ƙarfe, da ya daidaita tsakanin, sai aka saka ziga-zigi, bakin ziga-zigi a wurin, ana hurawa, ana hurawa, kalan fuku, ana hurawa. Sai me?
حتى إذا جعله نارا.
Hatta idza ja'alahu nar, hasan da wuta ya zama jazir, sai ya ce me?
قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Sai ya ce to ku bani wato narkakken dalma, ku kawo zubar hadid, ku kawo min narkakken dalma, zan kwara a jikin wannan zubar hadid din. Sai aka kwara, sai ya zama dutsen katangan yayi ƙarfi daram. Na'am.
فما استطاعوا أن يظهروه.
Ya ce to wanda yake so, wanda in muka yi wannan katangan, duk wanda sai katangan yayi, katangan ya tsaya, da katangan ya tsaya sai ce to kun ga wannan katangan ya tsaya? Suka ce eh. Kun ga wannan katangan ya tsaya? Ya ce eh. To fa masda'u, duk wanda ya nufin zai tsallako ta wannan katangan,
أن يظهروه.
ba zai iya tsallakowa ba, ko kuma ya hau ta bayan katangan, ko kuma ya huda katangan ya shigo muku, ba zai iya ba.
وما استطاعوا له نقبا.
Famastafa'u, kuma ba su da iko su huda katangan, ko ba su da iko su tsallake katangan, ko ba su da iko wato su rusa wannan katanga din.
قال هذا رحمة من ربي.
Sai a zo a buga katangan gan gan gan, a ce eh, an yi maganin su, ai ba za su ƙara fitowa ba, mun gode maka, mun gode, mun gode Zulkarnaini. Sai ya ce a'a,
قال هذا رحمة من ربي.
Ya ce kar ku gode mini, haza rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga Ubangiji.
فإذا جاء وعد ربي
Amma idan wa'adin Ubangiji na ya zo,
جعله دكا.
wato za ku samu wannan katangan ya rushe.
وكان وعد ربي حقا.
Wa'adin Ubangiji na gaskiya ne, shine tashin alkiyama. Wato lokacin tashin kiyama idan ya zo, katangan nan za su samu ya rushe. To malamai sun tattauna, an ce waɗansu malamai sun kawo tarihi, sun ce koyaushe Yajuju wa Majuju sun zo suna tonon wannan katanga har sai sun haifi yaro wanda ake kiran shi wato insha Allah. Sai yaron kawai in an zo sai a ce in sun tona ramin in ya saura kamar haka, sai za su ce to gobe za mu zo, ko Allah ya so ko bai so ba. To ran da Allah zai yadda, wai sai su ce insha Allah. In sun ce insha Allah sunan wannan yaron, to shikenan gobe in sun zo sai su samu katangar ya rushe. Amma in sun tona yanzu, in sun tona katangan ya kai kamar haka, in sun tafi gobe sai Allah ya mai da katangan raɗau, sai ya kamar ba taɓa taɓawa ba. To kullum haka ake ta yi, haka waɗansu malamai suka ce. To wajen tattaunawa gami da katangan Zulkarnaini, a ina ne katangan? Wasu sun ce yana wajen China, amma wannan maganganun ba gaskiya ba ne. Wannan katangan China su sun yi ne kaman ganuwa wanda suka yi saboda kare kansu daga yaƙi. Wannan katangan ganuwa kuma ana yi, Kano tana da ganuwa, Bauchi tana da ganuwa, ƙasashen Hausa da yawa galibi suna da ganuwa. Ina fata an gane, lokacin da ake yaƙi akwai ganuwa haka. Ganuwan kuma har yanzu akwai burbushin shi, ina fata an gane. A Bauchi ma za ku ga burbushin har yanzu yana nan, ina fata an gane. Na buga muku misali yadda za ku gane. To ana yin ganuwa kowane ƙasa ko kuma kowane gari a da tana yin ganuwa. To China wannan katangan sun dai mai ban mamaki ne, yana daga cikin abubuwa guda bakwai na ban mamaki a duniya, da wani dogon pole mai nisa wato a Paris, sai kuma katangan China, sai kuma abubuwa dai ga sanan dai sun buga misalai, Turawa suna magana, sai firami wanda Fir'auna Kafire da Fir'auna Mankufe da Fir'auna Kure, wato wannan katangan da aka yi suka a wannan firami din, wannan makabartan ana gani shi ma abun mamaki ne a duniya. Wasu sun ce katangan nan yana wajen wato yana yankin Armenia, yankin Armenia da Azerbaijan, in ji Abbas. Kun gane ko? Yana yankin Armenia da Azerbaijan. Azerbaijan wato in ka je kaman wato in ka je Turkey za ka gama jiragen su a wurin Azerbaijan. Waɗansu ƙasashe ne wanda aka fitar a Bosnia da Chechnya, wannan da aka shafe ta, to ƙasar ne aka fitar, wato duka yankin Rasha ne. Kun gane ko? Armenia da Azerbaijan waɗannan suka ce katangan yana wajen. Ɗabari da Kurɗabi, Imamu Ɗabari da Imamu Kurɗabi. Wasu kuma malamai sun ce a katangan nan yana bayan wato yana yankin wajen wato Georgia. Georgia, kun gane ko? Yana Georgia kusa da wani dutse, dutsen ana kiran shi wato Kukas. Kukas sunan dutsen. King an ce dutsen nan Kukas ɗin nan wato ƙasashe guda uku sun kewaye ta. To ƙasashe guda uku sun kewaye da Armenia da Azerbaijan da kuma wato Georgia. Saboda haka to dutsen yana wurin Kukas, to an ce katangan na wurin. Sai magana na ƙarshe na huɗu, daga wato malamin tafsiri, babban malamin tafsiri na duniya ne, yana daga cikin ƙuddama. Bayan yaƙin duniya na biyu an saka malaman tafsiri, an sa su ƙuddama, su Ɗabari suna ciki, da shi wato abun nan Kurɗabi yana daga cikin wato ƙuddama. To sai Alusi, shi Alusi shi ma daga cikin malaman tafsiri, wato ya ce a'a, wannan katanga da ake ta maganganunta ta yiwu ruwa ya shafe wannan katanga ɗin, ya shafe ta kamar yadda sai buga misali kamar da yadda Juhfa wato shine miƙati. Yanzu kamar mu 'yan Najeriya miƙatin mu yana cikin ruwa, ai da yana waje ne, to amma teku yanzu ya zo ya mamaye ta, Juhfa ɗin ya mamaye ta, yanzu yana cikin ruwa. Shi yasa zaka ji waɗansu malamai suka ce ko mutum ma zai ɗauki harami sai ya ɗauka daga Kano, idan zai tashi a Kano ko daga Abuja ya yi wanka ya ɗaura harami.
Idan ya ɗaura harami, idan jirgi suka je suna tafiya, tunda su suna da rada, suna da na'ura, idan an zo daidai inda miƙatin mu yake wanda yake cikin teku, in sun faɗa maka to sai ka je, mana sai ka yi niyya kawai, sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kun gane? Sai ka fara yin wannan. Suka ce haka ya kamata, amma ba sai ka je Jidda ba. To da dai sauran maganganu na malamai da suka yi, sai ka ce wai menene? Na'am.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
Allah ya ce wato haka nan zaka gani wa tarakna ba'dhum yawma idhin yamuju fil ba'di, wato zaka ga shashi ga shashi, wato suna wannan su cuce wannan, wannan su cuce wannan, wannan su ne Yajuju wa Majuju.
ونفخ في الصور.
Yajujun nan kuma an ce za su zo, in suka zo, in lokacin tashin kiyama ya kusa, idan suka rusa suka shigo gidan duniya, sai su dinga neman mutane, suna neman mutane. In suka nemi mutane, sai mutane waɗansu su gugudu su shiga ɗakunansu su kukkulle. Idan suka kukkulle ɗakuna, wanda aka same ka, in aka same ka a waje kuma su kashe ka. Idan suka kashe ka, to idan suka ga babu kowa, an ɓuɓɓuya, sun gama wanda za su kashe sun kashe. Sai in suka ɓuya, saboda haka sai su zo sai su cire kibiya, bow and arrow, kun gane? Sai su cire kibiya. In suka cire kibiya sai su ja, sai su harba a sama. Idan suka harba a sama, sai kibiyan sai su dawo da jini. Idan suka dawo da jini sai su ce yawwa, mun kashe na ƙasa, mun kashe na sama. Sai su dinga ihu suna murna suna jin daɗi. Wannan su ne Yajuj wa Majuj. Akwai sauran bayanai da yawa, amma tun da dai wannan bayani na muku a taƙaice, Allah madaukakin sarki ina fata kun fahimta. To sai Allah ya haɗa misalin rayuwar Yajuju wa Majujun nan, sai ya misalta shi da alamar tashin kiyama wanda suka fi sor.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
Mun ji shi.
ونفخ في الصور.
Allah ya ce sai mu yi busa a cikin ƙaho, wato nafkatul awwal. Idan muka yi busa na farko, dukkan abin da suke gidan duniya za su mutu. Idan suka mutu, duk sai su, idan suka mutu, wanda suka rage, wato wanda za su rage, an ce akwai mala'ika malakul mautu.
ونفخ في الصور من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Idan mun yi busa a cikin ƙaho, wato za mu ƙyale akwai malakal mautu za su rage, akwai iblis, akwai suna nan da yawa, wannan har guda wajen huɗu waɗansu suka kawo, in ji malaman tafsiri. To wannan lokaci shine tashin alkiyama. Sai ka ce me?
ونفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wannan in muka yi busa na biyu, in ji Allah ya ce wato wannan yayin wannan lokaci kiyama ya tsaya, wato shine.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah ya ce in muka yi busa a cikin ƙaho sai mu tara jama'a, wato sai mu tara mutane tarawa, shine kamar yadda aka ce wa sai a fara tara dabbobi a musu hisabi, sai su zama turbaya. Sannan sai mutane in an suna tare kuma sai mala'iku sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta huɗu sai zo su kewaye mu. Wannan al'amarin tashin kiyama kenan. Sai Allah ya ce mu tsaya akan dan babban yatsan mu. Wannan tashin kiyama kenan. Allahu akbar. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sai ka ce
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ce za mu getta wutar jahannama, wato gettawa, in ji Allah.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري.
Ai gitar jahannama in an getta shi za a ɗauko siraɗi a sa a ce kowa ya wuce ta kan siraɗi. Aikin ka
وإن منكم إلا واردها.
babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi, wato akan jahannama kuma kowaye sai ya bi ta kan siraɗi ɗin nan. Za a maka tambaya game da imani, za a maka tambaya game da sallah, za a maka tambaya game da kyautatawa abubuwa, za a maka tambaya. In ka yi ayyuka mai kyau sai ka ji ka wuce kaman walƙiya, in ka yi aiki mai kyau sai kaman gudun raƙumi, wani kaman da jadagindi, wani kaman da rarrafe. Allahu akbar. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Me ya faru?
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري.
Su ne waɗanda suke kasancewa wato ayyukansu suna gani a cikin ambaton Ubangiji suna gani.
وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Ba sa kasancewa masu sauraron dokokin Allah, ba sa kasancewa masu bin umarnin Allah.
أفحسب الذين كفروا
Waɗanda suka ƙi Allah suka ƙi manzon Allah suna tsammani
أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
ba su ne suka riƙe abin bauta wanda ba Allah ba, wato dodanni gumaka suka riƙe su abin bauta, suka riƙe su abin da zai taimake su.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Nuzula. Allah ya ce in rabu da su, lalle mun shirya, lalle mun yi tattali. Jahannama masauki ne wanda ya bauta wa Allah da bauta gumaka dodanni, to wannan masaukinsa jahannama ne. Allah ka sa ba ma daga ciki.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا
Ka ce, shin bana ba ku labarin munanan ayyuka ba wanda babu kyau, ayyukan da babu kyau ba za mu ba ku labari ba?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا
Su ne wanda suka ɓata ayyukansu wato a gidan rayuwarsu na duniya suka ɓata.
وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
A sun yi tsammani ayyukansu suna da ayyuka wanda suka ajiye wato fayil fayil, ayyukan lada tsibiri tsibiri sun aje a farfajiyar kiyama, sun aje ranan Allah zai ba su lada, alhali ba su yi aikin da Allah zai ba su lada ba.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه
Su ne waɗanda suka kafirce wa dokokin Allah, suka kafirce ma manzon Allah, suka kafirce wa Alƙur'ani.
وحبطت أعمالهم
Ayyukansu ya ɓaci, in ji Allah.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce idan kiyama ya tsaya ba za mu auna ayyukansu ba ma, saboda kawai sai dai a kora su jahannama.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا
Sai Allah ya ce da su wannan sakamakon ku ne shine wutar jahannama, wannan kuma shine gidajen ku.
واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Ba ku ne in ana karanta muku ayoyi ba ko manzanni suna gaya muku abin da ake faɗa muku aiken da Allah ya musu huzu'a, sai ku dinga musu mokri, sai ku dinga ma manzanni izgilanci, ba ku kuke yin wannan ba?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Amma waɗanda suka yi aiki na gari, suka yi imani da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani kam,
كانت لهم جنات الفردوس نزلا
nuzula, su kan wato sakamakon su shine aljannan firdausi nuzula, shine masaukin su, gidajen su, ni'iman su aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai
خالدين فيها
Allah ya ce wato in sun shiga aljannan nan za su tabbata cikin wannan aljanna.
لا يبغون عنها حولا.
Ba a ɗauke su daga aljannan a fitar da su a ce a dawo da su wajen azaba, a'a, ƙarin ni'ima. Shi aljanna ni'ima kawai zaka riƙa ji, kamar ana kunna AC can kuma sai a kashe AC a kunna ma fanka, kaga ka dawo baya. To aljanna babu, sai dai ana jin AC nan kuma sai dai ka ji wani sanyi kuma wanda kuma baya cutarwa, baya shiga bargo, baya shiga kashi. Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي
Ka ce, da Atlantic Ocean, Indian Ocean, Baharalin, Bahar al-Muhit ko Arabian Gulf, Sweet Gulf, ko ba haka ba ne, Baharul Kazam, waɗannan teku na gidan duniyan nan da za su zama tawada, bishiyoyin duniya kuma ya zama alƙalami, ku ce za ku rubuta kalmomin Ubangiji,
لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي.
da wannan wato bishiyoyin nan sun ƙare, sun kakkarye, ruwan tekun nan ya ƙare ya ƙare, amma ba ku gama wato rubuta kalmomin Ubangiji ba.
ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce a sake kawo waɗansu Atlantan irin koguna guda bakwai manya-manya a su zama tawada in wato ana rubutu da shi, ba za ku iya rubuta kalmomin Ubangiji ba. Rannan lokacin da Kadir Annabi Musa da Zirkan da shi da Yushe da Annabi Musa da Khadir da suna tafiya, ba sun shiga jirgi ba, sai Annabi Musa ya fasa jirgin ba. To wata tsuntsu sai ta zo ta sauka a gefen wato gaban jirgin, irin gaban jirgin nan sai ta sauka. Da ta sauka sai ta tsimbiri ruwa da bakinta, sai ta tsitta ruwan, sai ta ce wato sai shi Khadir ya gaya ma Annabi Musa, ka san abin da wannan tsuntsun take nufi da wannan ruwan da ta tsakura? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to abin da wannan tsuntsu take nufi da wannan ruwan da ta tsakura, tana nuna mana ne ilimin Ubangiji, saboda yawan ilimin Ubangiji, kaga ruwan teku ne wannan ko, to ilimin Ubangiji abin da muka tsakura, abin da muka sani na daga ilimi, to ba mu kai abin da wannan tsuntsun ta ɗiba ba a kan ilimin Ubangiji. Na'am.
قل إنما أنا بشر مثلكم
Ka ce, lalle wato ni mutum ne kawai kaman ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يوحى إلي
Bambanci na da ni da ku, ni ana mini wahayi ne.
أنما إلهكم إله واحد.
Ku sani babu abun bauta, abun bauta wato shine Allah guda ɗaya.
فمن كان يرجو لقاء ربه
Wanda ya yi imani wato zai tsaya gaba ga Ubangijinsa,
فليعمل عملا صالحا
to ya aikata aiki nagari wanda Allah yake so.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ahada. Kada ka haɗa Allah da wani wurin bauta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu aje a nan insha Allah, muna fata.
صدق الله العظيم.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da jihohin mu lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.